Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Gidan Ankul Sabon Salo, wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa, yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora a kashi na 7 daga inda muka tsaya a baya. Suka yi dariya dukkansu, bata san lokacin da murna ta sa ta shigewa jikinsa ba. Ta fara aika masa da wani rikitaccen salo da ya rikita masa lissafi. Suka faɗa duniyar tsotse-tsotsensu da lashe-lashe, ita da kanta ta fito masa da abin da ya fi ƙauna, wato na shanu ɗinta, ta sanya masa a bakinsa, ya lumshe ido yana sauke numfashi, yana tsotsar su, ita kuma tana lugugwita antena ɗinsa. Wayyo, tuni suka manta da inda suke, suka ringa jiyar da junansu daɗi. Daidai lokacin da ya kawo, daidai lokacin da Ami ta shiga ƙwala mata kira, tana ƙwanƙwasa ƙofar da sauri ta rufe masa baki, ta haɗa muryarta da ƙyar ta ce, "Ina zuwa Ammi, ankul nake gyara wa ɗakin ya yi ƙura." Da haka ta sanya harshenta ta lashe ruwan daɗin tsaf, ta miƙe da sauri ta zura kayanta za ta fita. Ya finciko ta ta faɗa ƙirjinsa, ya yi kisin nata ya ce, "Gobe ki je makaranta, zan ɗauke ki mu je unguwa, kin ji?" Ya faɗa da sigar rarrashi, ta lakace masa kumatu ta yi kisin lips ɗinsa ta ce, "Za dai ka ɗauke ni ka cinye ni, to Allah jinin bai tsaya ba, kuma ni gaskiya ankul ba na son ka je ka kuma yi min ciki gaskiya, mu san abin yi, ban son na tsiyayar da ƙwayayena a banza a titi." Sosai maganar tata ta ɓata masa rai, ya sauke numfashi ya ce, "Ba ni da ra'ayin yin planning ne Hud, amma kar ki damu. Zan yi ƙoƙari mu ringa amfani da Islamic planning insha Allah, ba za ki ƙara samun ciki ba." Miƙewa ta daga jikinsa ta ce, "Sannan don Allah kar mu ke yin komai a nan. Ka ga fa komai zai iya faruwa, musamman yanzu na ga kamar hankalin Amma a kan me yake." Tana faɗin haka ta fice, ya miƙe ya shiga wanka, ya taɓa baki a ransa yana cewa, "Ke ce kike tsoron ta fito ɗin, ni ai na fi so ta fito, wallahi yarinya za ki bayani ne. Ai ni sai daga baya ma na ji haushin cire cikin nan, da na bar shi da komai ya zo da sauƙi." Ita kam Huda na fitowa ta yi hub ta faɗa ɗakinta ta kwanta rungume da ƙirjinta, tana jin shauƙin ƙaunar kawun nata na damunta. Tare da uwar kewarsa ta so a ce yau tare za su kwana, ko banza ta san za ta ji ɗumin jikinsa, shi ma zai ji nata. Tana jinsa suna sallama da Ammi yana faɗa mata ya canza ma Huda mota, kuma lalle gobe ta koma makaranta tunda ta ji sauƙi. Amma ta amsa da to ya fice, ita kuma ta miƙe ta shiga ɗakin Huda ta tarar da ita a kwance ta ce, "Kawunki ya canza miki mota." Wani tsalle ta kamar bata san da zancen ba ta ce, "Wow, Amma na ji daɗi sosai. Wayyo ankul ɗina, dama wallahi na gaji da vibe ɗin nan da kuka liƙa min." Murmushi ta ce, "Kwa dai ji da shi, ku yi faɗan ku ku shirya, na rasa wani irin zuciya ne da ke da shi, ba ku zama inuwa ɗaya. Yauwa ya ce gobe lalle ki je makaranta, idan ya zo ya ganki a gida sai ranki ya ɓaci." Taɓa baki ta ce, "Amma Ammi," ɗaga mata hannu ta ce, "Ba za ki ja min tijarar Shatima ba, idan idonsa ya rufe ba sauraron kowa yake yi ba. Ni Abdul Fattah lamarinsa tsoro yake bani, yanzu sai ya rufe ido ya yi rashin albarka, balle ke da yake jin kamar dole don ki masa biyayya aka halicce ki." Kaɗa kai tai saboda munafunci har da yin fuskar tausayi ta ce, "Shi kenan, amma ni fa babu abin da nake ganewa Ammi, ni da karatun nan ma da aure kuka mun na tafi gidana." Duka Ammu ta kai mata ta goce tana dariya ta ce, "Yar ƙaniya, ai ba ni za ki faɗa ba, ki je ki faɗa wa Umaru ko mala'ikan naki Abdul Fattah." Dariya suka yi duka a ranta ta ce, "To ƙara ma Ankul Umar ɗin, shi kam wannan ai ba shi da wannan tunanin, burinsa kawai ya yi ta ƙwaƙulata." Miƙewa Ammu ta ce, "Ni dai zan kwanta sai da safe." Ita ma tashi ta ta kashe wutar ta yi wanka ta kwanta cike da kewar Shatima, bacci ya ɗauke ta. Cikin baccin ta ji wayarta tana ringin, ta buɗe idonta ta lalubo ta tare da wartsakewa. Sai ta ga nambar Nusi, ta yi hamdala don dama tun ɗazu take son kiranta, ta kuma shagala. Kara wayar ta yi a kunnenta ta ce, "'Yar halak, tun ɗazu nake son kiranki kuma sai ankul ya zo ya mantar da ni." Kwafa ta ce, "Allah matar ɓoye, kin ji daɗin maza kin manta da ni, yanzu ko shawarar ma an daina nema a gurina." Karya murya ta can ƙasa ta ce, "Bari kawai Nusi, maza akwai daɗi, musamman mai fata ya iya ba da antena, wallahi idan muna tare mantawa nake yi da komai."
Salati Nusi ta ce, "Yau ni Nusaiba na ga abin da ya ishe ni. Hud haka ya mayar da ke?" Dariya ta ce, "Ai na fi haka Nusi, me za ki taimaka min da shi? Na ji an ce idan mace ta zubar da jini da yawa, ni'imar ta raguwa take yi ko?" Nusaiba cewa ta yi, "Eh haka ne, amma ke me yasa ki zubar da jini?" Numfashi ta sauke ta ce, "Ciki ne, ni ban san ma da shi ba, ashe shi ya sani, shekaran jiya ya kai ni asibitinsa ya cire min. To ina bleeding sosai, ko da yake da sauƙi. Nusi, so nake idan na tsani na rikitawa mai fata lissafi sosai. Ko da yake yanzu ina gidan Ammi, ta ce wai mugayen mafarkai take, shi yasa ta ce ba zan koma ba sai matarsa ta dawo." Dariya Nusi ta ce, "Allah sarki Ammi ta makara, ai lokacin da ake gudun abin ya faru bata gane ba. Sai da ke ma kika zama 'yar hannu, ai yanzu ko babu ɗanta da ya fara buɗe miki hanya, ba za ki iya riƙe kanki ba Hud, sai kin bi maza a waje, ba gani ba, ɗan uwana uba ɗaya ya bani lasisin karuwanci. Yanzu dai gobe ki zo school, zan yi wa Yakura waya, ta zo ta kawo miki wasu fitinannun kayan mata, wallahi in dai kika yi amfani da shi, ina tausayawa Fatima domin ba zai ƙara jin daɗinta ba, in ce dai kina da kuɗi." Iska ta fuzzar ta ce, "Ina da kuɗi kusan 5 million naira. Kullum uncle zuba min kuɗi yake, watan da ya wuce ma ya canza akawun ɗin salary ɗinsa yake shiga. Watan da ya wuce ma ya canza akawun ɗin da salarinsa yake shiga. Ya ba da nawa, ya ce kuɗin da yake samu a asibitocinsa biyu ya ishe sa shi da matarsa da yaransa. Amma kina ganin babu matsala Nusaiba, kar na shiga haƙƙinta, ina son Anti Fati, ban son saboda ni ya juya mata baya." Wani uban tsaki Nusi ta ja ta ce, "Ki ji banzai yarinya, idan za ki cire duhun kai da shashanci ƙara ki cire, a wannan harkar babu amana, ko da uwarki kuke sharing ɗin wutsiya, yi iyakar yinki ki ga kin yi mata fintinkau. Bare wata Fati, Fatin me? Ba ya san da Fatiman ba, ya lallaɓo ya lallaɓe ki, ki zo kawai mu yi miki rijista a ƙungiya, ke ma kin zama 'yar hannu." Shiru Hud dai cin hakan ya sa Nusi cewa, "Kawai mu haɗu goben a school, akwai wanda ma za ki bi ni gida na dafa miki. Ki ci, za ki cicciko ki haɗe, duk inda ya rarake zai tsatsafo, ke dai sai goben kawai." Da hakan ta ajiye wayar jikinta a sanye ta faɗa duniyar tunani, tabbas tana son uncle ɗinta, amma tana jin kamar ba za ta iya yin abin da zai zame musu matsala tsakaninsa da matarsa ba. Gara ta haƙura, wannan shawarar ta Nusi ba ta shige ta ba. Wata zuciyar ce ta ringa raya mata ta yarda kawai, ita ma ai ba adalci aka yi wa rayuwarta ba. Inda rayuwa da adalci da ƙanin mahaifiyarta ba zai zama silar lalacewarta ba. Inda rayuwa da adalci da bai ringa turmushe ta ya mayar da ita matar sirrinsa ba. A wannan rashin adalcin da aka yi mata yanzu ita har ta ce za ta yi wa wani adalci. Ita waye ya yi mata adalci? Me ya sa ma take tunanin hana kanta jin daɗinta da masoyin nata, kuma kawunta, bayan bata san inda za ta ji daɗin da yake jiyar da ita ba? Idan ta kuskure ta kasa kama shi a hannunta, ta bakin Nusi, lokaci ya yi da za ta ƙwace shi a hannunta ta fanshi. Sarƙar gwal ɗaya da kyautar albashinsa kaɗai bai isa fansar abin da ya raba ta da shi ba. Raba ta yi da ƙimarta, ita ma dole ta ɓaro da shi. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta, tana rungume da filo, ƙasanta yana motsi alamun susa take so, amma babu hali saboda har yanzu jini take zubarwa. Washe gari kuwa da wuri ta tashi ta yi wa yaran nata wanka, ta shirya su cikin yunifom ɗinsu, ta ba su abinci tana goge musu baki. Shi kuma gogon yana zuwa suka gaisa, ya ɗauki kuɗin mai ya bata kamar yadda ya saba a gadarance ce, "Ki shirya ke ma ki tafi makaranta." Ta ɗaga masa kai, ya ja hannun yaran ya fice, ita ma ta tashi ta shige ɗakinta. Ta yi tsallen murna sannan ta faɗa wanka. Tana fitowa ta zauna gaban madubi, goga wannan goga wancan, muntsuka wancan, nan ma ta ɓata lokaci kusan wata awa ɗayar ta mulke jikinta da turarurruka masu tayar da sha'awa. Ta sani sai 12 za su shiga lakca su fito 4, saboda haka kai tsaye haɗuwa za su yi da shi, shi yasa take shirin tarbarsa. Zuwa yanzu jinsa take kamar mijinta. Tana gama shirinta ta ɗauki wani ɗan iskan wando ta saka, ta sa wata riga ita ma mai kama jiki da fitar da sura. Ta ɗauki baƙar doguwar riga ta ɗora ta maka hijab. Duk kwakwarka ba za ka iya gane irin shigar da ke jikinta ba. Ta ɗauki farin gilas ɗinta da takardunta ta fito lokacin 9:30. Ammi ta dube ta ta ce, "Har lokaci ya yi?" Ɗaga mata kai ta ce, "Za mu ɗan yi discuss ne yau, shi yasa za mu fita da wuri." Fatan alkhairi kakar ta ta yi mata ta fice.
Ta shiga motar ta sabuwa dal ƙirar Highlander da aka kawo mata ɗazu ta fice. Zuciyarta wase, wannan kyakkyawar kyautar dole ta ba da tukwici mai kyau. Kai tsaye sukul ɗin ta shiga, ta nemi guri mai kyau ta yi fakin. Bata fito daga cikin motar ba, ta ɗauki wayarta ta kira shi kamar mai jira kuwa. Bugu ɗai ya ɗaga ya ce, "Ya dai matata?" Iskancin nasa ya wuce da yanzu ya ma daina kiranta da my hood ɗin, sai dai life ko wifi. Ita ma da ke tayan kitikin sai wani narkar da murya take, ta ce masa, "Ina cikin makaranta fa mai fata." Wani goron numfashi ya sauke ce, "Okay, ki jira ni zan shigo na ɗauke ki." Amsa masa tai da okay kawai ta kashe wayar. Tana nan zaune cikin motar ya iso. Tana ganin motarsa ta buɗe ta ta fito, ta sa mata ki ta nufi tasa ta shiga. Ya sake sauke numfashi tare da zuba mata yaudararrun idanunsa ya ce, "Wife, kina wahalar da ni." Zaro ido ta tare da ni ɗin mai fata. Ɗaga mata kai ya matsa jikinta, ya ɗaga hijab ɗinta da ke motar, baƙin gilas ne, ya fito da na shanunta, ya kama kan ya ja tare da ɗora bakinsa a kai, ya fara tsotsa kamar wani ɗan bebi. Ture shi ta da sauri suna sauke numfashi ta ce, "Kai ko?" Ɗaga mata giraye suka yi dariya ya ce, "Abin da ya kwana cikin raina kenan, kin ga kuwa dole na gaishe shi." Hannunsa ya sa ya kamo waist ɗinta, ya ɗago bakinta, ya ɗora nasa a kan nata, ya tura harshensa ciki, ya ringa tsotsarta tare da zuge zip ɗin wandon suit ɗin da ke jikinsa. Ya fito da antenna ɗinsa, ya kama hannunta ya danƙa mata. Riƙewa ta da sauri tare da fara lailaya ta. Tana danna kanta tana juya hannunta samanta, tana jin yadda yake tsiyaya, laushin kan ya fi komai ɗaukar hankalinsa. Sun jima a haka suna ta tsotsa junansu, da ƙyar suka iya sakin juna. Ya ja motar a wahale suka fice daga makarantar, ya nufi unguwar da ya siya musu gida domin sheƙe ayarsu. Ya fita ya buɗe gate ɗin ya shiga da motar ya sake kullewa. Ya ja ya fakin saboda ɗaurewa iskanci gindi ko mai gadi bai sa ba. Suna tsayawa ya ɗago ta cak kamar wata 'yar tsana, ya sake ɗora bakinsa a saman na shanunta. Da haka suka shiga cikin falon da ya gyaru sosai, ya sanya masa komai. Ko da yake dama akwai komai ya siye shi. A falon suka zube saboda jarabar da ke cinsu, suka fara cirewa juna kaya. Sai da ta raba shi da komai ta ɗauki wayarta, ya yi saurin riƙe ta ce, "Me zaki?" Turo baki ta ce, "Ina son da ke kallon ka haka idan filin ya matso min, na san zan ke samun nutsuwa." Murmushi ya ce, "Ba haka zaki ba, bari ki gani." Ya cire memorinsa ya ɗora a wani abu, ya makala a jikin bango, ya hasko su, ya zo suka fara sheɗanarsu, tana tsotso shi yana tsotse ta. Kusan yinin ranar a haka suka yi ni, sai biyun suka saurara wa juna. Ya ja numfashi yana makale da ita ya ce, "Irin ku kalilan ne a cikin mata, my life. Ba zan iya rabuwa da ke ba, ko ban kusance ki ba, nutsuwa nake samu." Lakace masa kumatu ta ce, "Ni kan gurum sai kiran sunanka yake yi." Matse ta yi sosai a jikinsa ya ce, "Ina son shiga, matsalar kin ce jinin bai tsaya ba." Rausa yadda kai ta miƙe suka yi wanka, ta mayar da kayanta. Ya matso ya ɗora hannunsa saman waist ɗinta, yana yawo da shi zuwa setin abinsa ya ce, "Yaushe za ki gama?" Janyewa ta ce, "Ni ma ban sani ba, idan gari ƙalau ne kwana 3 nake." Jinjina kai ya ce, "Okay, Allah ya sa kada ya wuce kwana 5." Amsawa ta da amin. Ya matsa ya sanya kayansa shi ma suka fita. Ya sauke ta a makaranta ya tafi. Tana dawowa suka haɗa ido da Nusi. Ta yi mata murmushi ta ce, "Kin makara." Dariya ta ta kama hannunta suka matsa jikin motarta, ta buɗe ta ɗauko littattafanta. Nusaiba ta ce, "Kambu yarinya, kin faso gari, yaushe kika sake mota?" Dariya ta ce, "Jiya mai fata ya canza min ita, tun 10 fa na shigo, ya zo ya ɗauke ni muka fita." Jinjina kai ta ce, "Shatima ya goge miki hadda huda." Murmushi ta ce, "Shi bai ji tsoro ba, sai ni da nake da hujjar kare kaina. Ke ni fa yanzu ba na fatan ranar da asirinmu zai tono, saboda na saba da shi fiye da tunaninki. Allah ina jin kamar ba zan taɓa jin daɗin wani namiji bayan shi ba." Dariya sosai Nusi ta ce, "Haba yarinya, akwai maza fa, dan dai shi ɗin kika sani ne." Ranar dai ba su yi lakca ba suka fice daga makarantar suka tafi gidan Nusi. A can ta yini suna ta hidindiminsu. Magariba ce ta kai ta gida, ta tarar da shi a zaune a falon yana hira da yaransa. Ammi tana gefe tana waya da Amba. Ta zauna tare da cire hijab ɗinta da doguwar rigar, ya rage daga ita sai wando da rigar. Ammi ta dube ta ta ce, "Kuma zama zaki ko?" Turo baki ta ce, "To me kuma Ammi, na ga dai ba haka na fita ba."
Ta cikin gilas yake ƙare mata kallo, ta ɗora kanta cinyar Ammi, shi kuma ta ɗora masa ƙafa ta ce, "Uncle, massage za ka yi min." Kallon ta yi da sauri, ta rufe idonta da hannu tana dariya. Ya kama yatsanta ya matsa da ƙarfi, ta saki wata ƙara tare da miƙewa ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi. Ya lamshe ido tare da matse ta a hankali, ta shafo saitin antenna ɗinsa da ta ji tana motsi. Tsaki Ammi ta ce, "Ai wallahi yarinyan gara ka rufa wa kanka asiri ka aurar da ita. Wai jiya fa cewa ta yi ita ta gaji da karatun nan, a yi mata aure kawai a huta." Numfashi ya sauke mai ƙarfi, ta janye a jikinsa ta ce, "Kai Ammi, abin hadda shar." Sai kuma ta rufe baki suka yi dariya duka. Idan da mijin sai a yi mata aitin da auren take so. Da sauri ta kalle shi ta ce, "Allah akwai uncle, yau ma sai da na sabon saurayi, baka gan shi ba, ɗan gayo, kuma Dr. Musaddam yana nan shi ma yana so." Bata ankara ba ta ji ya furzo mata ruwan da ke bakinsa, ya miƙe a fusace, jikinsa yana tsuma ya ce, "Dama abin da kike kenan a makarantar ko? Ni na rasa wannan masifar, kawai dama don ku ɓata min rai kuka ɗauko zancen nan." Fuhu ya juya ya fice tare da jan ƙofar da ƙarfi. Mamaki ne ya cika Ammi, ta dubi Huda da ta bisa da kallo ta ce, "Anya Shatima ƙalau yake kuwa?" Abba ne ya shigo ya ce, "Yana, yana, me ya haɗo ki da autan naki ne? Na ga ya fita a fusace." Taɓa baki ta ce, "Wai akan muna hira da Hindatu ta ce ta yi sabon saurayi, shi ne ya tashi yana sababi kamar zai daki mutane." Girgiza kai Abba ya ce, "Sha sha sha, to sanya ta za a gaba a yi ta kallonta yake nufi? Ni fa iya shegen nan nasa ya fara girmata, yaro sai shegen taurin kai da ke faɗi, an ki a barta ta ƙure bokon don ƙaniyarsa, ɗan jakar uba kawai." Da wannan faɗan Abba ya haye sama, ita ma ta miƙe sumsum ta shige ɗakinta, tana shiga ta tarar da miss call ɗinsa kusan 5. Ta kashe wayar ta yi kwanciyarta, ya sake kiranta ta ɗayan layin, ta ɗaga ta ce, "Bacci nake ji uncle, don Allah ka ƙyale ni." Iska ya furzar ya kashe wayarsa, ita ma ta ajiye ta kama bacci cikin kwanciyar hankali. Washe gari ta shirya ta fice da wuri, kasancewa lakca ɗin safe gare ta, ko lokacin da ya shigo gidan bata nan, shi ma bai neme ta ba saboda a cewarsa jiya ta ɓata masa rai. Haka har suka shafa kwana 3 suna wasan ɓuya da shi, tana sane ta tsira hakan saboda tana son ta manta da shi ne, don ta lura kullum kusancinsu ƙara ƙarfi yake yi. Cikin kwanaki 5 dukkansu sun jigata saboda sun yi wa juna mugun sabon da ba su son yin nisa da juna. Daurewa kawai suke a haka ta ci gaba da gyara kanta. Cikin rana ta 7 ne suna makaranta ya kira ta, ta yi kamar ba za ta ɗaga ba. Nusi ta dube ta ta ce, "Ke ma fa a matsa kike Hud, ki ɗaga ku gyaro ta, ki je ya sosa miki dan Allah." Sharewa ta yi kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma dai ta ɗaga, ya sauke ajiyar zuciya ce, "Fito, ina bayan faculty ɗinku." Shiru ta yi kamar ba za ta yi mai magana ba, ya ce, "Don Allah komai ya wuce, ki zo magana nake son mu yi da ki." A haka ya ja ra'ayinta ta miƙe ta nufi inda yake. Tun a nesa yake ƙare mata kallo har ta iso gabansa. Ya buɗe mata ta shiga, ya limshe idon buɗe su a kanta ya ce, "Kin same ni yanda kike so, kuma kin yi amfani da damar ki sosai." Daga haka bai kuma cewa komai ba, ya ja motar zai bar gurin ta ce, "Ina za mu uncle?" Kallonta ya kawai ya kaɗa kai ya fice daga cikin makarantar a guje, ya nufi gidansa, ya buɗe suka shiga, ya mayar ya rufe. Narke masa ta cikin salon ƙissar ta ce, "Kaina ciwo yake yi uncle." Da sauri ya matso gabanta ya kama kanta yana yi mata sannu. Ta gyaɗa masa kai ya zara manta ya ce, "Mu je ki sama min abin da zan ci, kin bar mijinki da yunwa biyu, ga taki ga ta abincinki." Kawar da kai ta ce, "Allah a gajiye nake uncle." Ɗaga mata hannu ya ce, "Ai kuwa sai kin sama min abin da zan ci." Dole kan babu yadda za ta yi ta tashi ta shiga kicin ɗin. Komai da ya san za a buƙata ya zuba. Ta kunna gas ta yi musu jalof ɗin taliya da ta ji kifi ta haɗa ta kai masa, ya janyo ta jikinsa yana ci yana bata. Sai da suka ƙoshi sannan wasan ya canza, ya ja ta da dabara suka shiga ɗakin suka fara abin da suka saba. Kwana biyun da suka yi ba su yi ba, Huda ta ji a jikinta domin bai yi mata da wasa ba. Ihu ne dai ta sha shi na daɗi, ya ringa jin kamar ya mallaka mata komai da ya mallaka. Ya ringa lallaɓa ta, su ne har magariba sannan suka tafi gida. Kasancewar dama yau ɗin ganda take ji bata fito da motar ta ba. Bayan shigar su gidan ma sun jima a motar yana murje mata nono yana tsotse shi, da ƙyar ta ƙwaci kanta saboda tana jin tsoron a zo a ritsa su. Ta fice ta nufi cikin gidan, tana shiga gabanta ya faɗi. Fatima ma sai da gabanta ya faɗin ganin yadda Huda ta buɗe ta zama babbar mace.
To masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin menene zai faru, ya za ta kasance. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.